Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi irin yadda 'yan bindiga suka koma suna yi wa matan da suka yi garkuwa da su fyaɗe, wala a fili, wala a cikin daji, wala a ɗaki. Wani abun munin ma yanzu ta kai ta kawo 'yan bindiga fyaɗe suke yi wa matan aure a cikin masallaci. Idan suka shigo cikin garin mutane suka kashe na kashewa, kafin su yi garkuwa da waɗanda za su yi garkuwa da su, wasu lokutan sai sun yi wa matan aure fyaɗe kuma a cikin masallaci, kamar yadda shahararren malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Bello Yabo ya bayyana kan cewa a yanzu 'yan bindiga hatta fyaɗe suke yi wa matan aure a cikin masallaci. Kuma duk wannan abubuwa suna faruwa ne a yankin arewacin Najeriya. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka koma suna yin fyaɗe. Sannan babban abin walakancin ma shine su dinga wallafa bidiyoyi suna fyaɗe, suna bidiyo, suna sake bidiyon a duniya domin al'umma su ga irin yadda ake cin zarafin matan aure da kuma ƙananan yara budurwaye waɗanda ba su fi shekaru 15 zuwa 17 ba. Su yanzu masu garkuwa da mutane so koma suna masu fyaɗe. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wani rahoton da za ku ji irin yadda 'yan ta'adda ta 'yan haramun suka mamaye sansanin sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Borno a ƙaramar hukumar Biu, inda suka kashe sojoji tare da sassare ma sojoji wuya. Duk a arewacin ƙasar ta Najeriya wannan abun yake faruwa. Shin yaushe matsalar tsaro za ta zo ƙarshe a arewacin Najeriya? Ku dai kawai masu sauraro sai ku biyo mu domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma irin yadda 'yan fashin daji ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai yanzu ta kai ta kawo 'yan bindiga sun fara sakin bidiyoyi irin yadda suke lalata tsirara da matan aure da suka yi garkuwa da su da kuma ƙananan yara 'yan shekaru 17 zuwa 18 zuwa 15 a cikin wani faifan bidiyo wanda 'yan bindigan suka saki, wanda za mu sako muku bidiyon nan gaba, wanda 'yan bindigan suka saki. A cikin faifan bidiyon za ku ga irin yadda 'yan bindigan suke zina da wata matan aure wanda an kisa kan cewa ta haura shekaru 30, inda suke fito suke lalata da ita a cikin bainar fili. Suka fito so kwantar da ita, suka hau kanta suna lalata da ita har ta rasa yadda za ta yi, take ce musu tsaya, ta gaji, su bari ta gyara, saboda tana tsoron 'yan bindigan za su kashe su. Sannan kuma kazalika da wasu daga cikin matan da suka ki amincewa 'yan bindigan su yi lalata da su, nan take 'yan bindigan suke sa bindiga suke harbe su, wanda daga ciki da wata mata mai ciki, tana da ƙaramin ciki, da 'yan bindigan suka so su yi lalata da ita, ta bayyana kan cewa ita ba za ta iya barin 'yan bindiga su yi lalata da ita ba, da ya lalata da ita gwara ta mutu, inda nan take 'yan bindigan suka sa bindiga suka harbe ta, ita da wata yarinya da suka ki amincewa 'yan bindigan su yi lalata da ita. Sannan kazalika 'yan bindigan suka ƙara ɗauko wata mata suka ƙara yi mata, suka yi layi aƙalla su kusan mutum bakwai, idan wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. Sannan wani ɗan bindiga ya ƙara ɗauko wata mata, kamar yadda kuka ga muka sako hotunan a thumbnail ɗin wannan bidiyo da muka haska muku, muka sako hotunan 'yan bindigan a cikin faifan bidiyon, za ku ga irin yadda 'yan bindigan, wani daga cikin ɗan bindiga wanda gaba ɗaya bai haura shekaru 20 da ba, ya ɗauko wata mata wadda ake kiyasta cewa tabbas wannan matar fa matar aure ce, kuma kazalika za ta iya kaiwa sama da shekaru 30, inda ya ɗauko ta yake mata fyaɗe, za mu ce tunda ba da yardar ta ba ne, tursasa ta aka yi akan cewa idan ta ƙi za a kashe ta kamar yadda aka kai sauran. Haka tana ji tana ganin cikin kuka ta amince ɗan bindigan nan ya yi lalata da ita, inda a cikin lalatan za ku ji irin yadda yake ce mata cewa ki ko ruwa ma ba kya kawowa. Na lillahi, wannan wani irin rayuwa ce arewacin ƙasar ta Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Sannan babban abin takaicin ma, suna lalatan fa suke ɗaukan bidiyon matan aure da kuma bidiyon 'ya'ya mata waɗanda yara ne masu jini a jika, 'yan shekaru 17, 18, waɗanda yanzu ne suka fara tasawa, waɗanda ake sa ran iyayen suke sa ran cewa za a aurar da su, amma 'yan bindigan suke lalata da su. Shi yasa masu sauraro muke ganin cewa da ku yi haƙuri, mun yanke shawara ba za mu iya sako bidiyon ba, duba da irin yadda matan aure ne da kuma yara 'yan shekaru 17 'yan bindigan suke lalata da su. Amma ga bidiyon nan yana yawa kafafen sada zumunta a ko'ina.
'Yan fashin dajin su sako bidiyoyin, ga nan suna yawo a ko'ina. Sannan akwai wata mata da 'yan fashin dajin suka yi garkuwa da ita a gidan mijinta, suka yi lalata da ita, sannan suka karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, wanda kuma daga bisani suka ce ba za su sako ta ba. Sannan a yanzu halin da ake ciki a yankin jihar Zamfara da kuma wasu yankuna, wasu ƙauyuka a yankin jihar Sokoto, ta kai ta kawo yanzu 'yan bindiga sun koma waya suke ɗagawa, su kira ka a waya a matsayinka na magidanci su ce suna buƙatar ka kawo musu matarka. Wasu lokutan idan kai sa'a za ka iya kawo matarka, idan suka yi lalata da ita su baka ita ka koma da kayanka. Wasu lokutan kuma za ka iya kawo matarka su ce ka tafi kawai sai sun neme ka. Wasu lokutan idan ka kawo matarka sai ta yi wata suna hannunsu, kuma kai ne fa da kanka za ka ɗauko matarka ka kawo musu. Sannan 'yan bindigan yanzu haka ta kai ta kawo a cikin ƙauyukan al'umma suke yawo, al'umma suna ganin su, babu yadda za su musu. Idan fa hakan ma fa sun musu imani kenan, ko kuma a ce an zauna an yi zaman sulhu da su. Da kuke ji ana wai ana zaman sulhu da kuma wasu garuruwa suna biyan 'yan fashin daji maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Idan fa suka ba da wannan kuɗin a matsayin kuɗin haraji, ba fa ɗaga musu ƙafa ake yi ba. Wasu lokutan maharan suna shigowa cikin gari su samu shago su ɗiba kayan da suke so a matsayin sayayya, da ƙarshe su ce ba za su biya kuɗin ba. Wasu lokutan su kwankwasa ma ƙofar gida su ce suna buƙatar kuɗi. Alhalin fa kun riga da kun haɗa maƙudan kuɗaɗe kun biya kuɗin harajin ƙasar ku, ma'ana kuɗin harajin yankin ku na garin ku. Yanzu ta kai ta kawo arewacin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Zamfara da wasu yankuna da ke yankin jihar Kaduna da Sokoto da Kebbi da Niger. Akwai wasu ƙauyuka da a yanzu haka suke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga. 'Yan bindiga ne suke da ƙarfin faɗa a ji. Idan aka yi laifi, maimakon a je a kai station a faɗa, a je a sanarwa 'yan sanda, a'a, sai dai fa a je a sanarwa 'yan bindiga, saboda babu ma hukuma a wannan yankin. 'Yan bindiga su ne suka zama sarakai, sarakunan gargajiya. 'Yan bindiga su ne suka zama gwamnati, sannan su ne suke ɗaura duk sarkin da suke so a ɗaura, sannan su ne suke sauke duk wani basarake wanda baya goyon bayan su. Sannan haka zalika ko da laifi aka yi maka, su za ka kai musu ƙara, su za su yanke duk hukuncin da suke ganin ya dace. Sannan haka zalika yanzu haka sun fara ba da iko da kuma damar da sai wanda suka ga dama suka zaɓa, da kuma garuruwan da suka ga dama suke ƙyalewa su je su fara gudanar da aikin gona domin fara shuka da kuma fara gyara amfanin gona. Shi yasa ake tsoron kada abinci ya zo ya yi ƙaranci a arewacin Najeriya, duba da irin guraren da suke noma. Yanzu haka 'yan fashin daji sun fara takura musu, 'yan bindiga sun fara hana su gudanar da nomansu. Kuma duk arewacin Najeriya, ƙasar da take takama da mulki da kuma sojoji masu ƙarfi, ƙasar da ake iya tura sojojinta, ake iya tura su wasu ƙasashen su je su kwantar da tarzoma, su je su gwabza yaƙi da 'yan ta'adda, su tabbatar da zaman lafiya a wasu ƙasashe. Ƙasar da ake iya ji da sojojinsu, ƙasar da ake ƙiyasta kan cewa sojojinsu suna da ƙarfin gaske a duniya ma gaba ɗaya. Sojojin Najeriya na ƙasa suna da tarihin gaske da irin ƙarfin gaske, amma kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma matsalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda na ci gaba da addabar su, sun gaza magance matsalar ta'addancin da ke addabansu. Shin kuna ganin laifin sojojin Najeriya ne ko kuma a'a laifin shugabanni ne, su ne ba sa ba wa sojojin dama, ko kuma a'a kuna ganin laifin manyan sojoji ne da ba sa iya ba wa ƙananan sojoji dama a je a fafata da 'yan ta'addan nan? Domin fa 'yan ta'addan nan an san su. A yanzu fa ta kai ta kawo an fara shelanta wa al'umma akan cewa su rage sayan babura da motoci da gina gidaje masu tsada, su koma suna sayan makamai domin kare kansu, domin su yi fito na fito. Domin bai kamata a ce kana ji kana gani wani ƙato ya zo ya shigo cikin gidanka ya yi wa matarka fyaɗe a gabanka, kana gani babu yadda za ka yi ba. Kuma alhalin in a doke ne ba zai iya dukanka ba, saboda kawai yana ɗauke da bindiga. Shi yasa akwai wani sarki a yankin Argungu da ke yankin jihar Kebbi inda ya shelanta wa al'ummarsa akan cewa su yi gidauniya, kowa ya je ya mallaki makami amma a bisa tsarin doka da za su iya kare kansu. Saboda yanzu tura ta kai bango, shi yasa aka fara shelanta wa al'umma akan cewa su ɗauki makamai su kare kansu. Kuma dama wannan abin ake tsoro, wannan abin ake gudu. Domin fa a yau idan 'yan arewa suka gane cewa sayan makami shine mafita da zai iya ba su kariya daga harin da 'yan fashin daji da 'yan bindiga da 'yan ta'adda suke kai musu, to tabbas makamai za su yawaita ne a arewacin Najeriya. Idan kuma makamai suka yawaita aka kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga, abin da fa zai biyo baya ake tsoro. Saboda kowa yana ganin ya mallaki makami, tabbas ta'addanci da kashe-kashe zai iya ƙara ƙaruwa. Saboda wani ba zai iya jure talaucinsa ba, wani ya ji talauci zai ɗaukan bindigansa ya je ya tare wani ko kuma ya harbe wani. Tunda a yanzu ma a ya ƙare matasa A yankunan da suke fama da 'yan daba, musamman yankin jihar Kanon Dabo, yanzu fa matasa ne suke ɗaukan wuƙaƙe, makamai suke cakawa mutane, su ƙwace wayarsu, su kashe mutum, ko kuma su kashe mai adaidaita ko su kashe mai babur, ko kuma musamman ma masu ƙwacen waya, irin yadda suke kashe mutane babu gaira babu dalili. To ina kuma 'yan arewa sun waye, kowa ya mallaki makami. Kun ga kenan tabbas lamarin akwai abin firgitarwa. Dole ne yanzu ba tura ta kai bango, idan ba makaman aka saya ba, babu wanda zai iya kare mutane daga harin yadda 'yan bindiga suke yawan kai hare-hare. Dole sai an sayi makamai. To amma idan aka mallaki makaman, shin za a aiki da makamin ne a bisa tsarin doka? Shine abin da ake gudu. Gwamnati ta gaza shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro, har 'yan arewa sun fara ganin cewa mallakan makami kamar shine abin da zai iya kawo zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa. Amma masu sauraro, shin kuna ganin cewa mallakan makami shine abin da zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a arewacin Najeriya, ko kuma a'a, kuna ganin cewa bai kamata 'yan arewa su fara mallakan makamai ba? Dan Allah masu sauraro, a naku fahimtar muna so da kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace 'yan arewa su fara mallakan makamai, kowa ya fara siyan bindiga domin kare kansa daga harin 'yan fashin daji, ko kuma a'a, kuna ganin siyan bindigan ba shine mafita ba? Amma fa tabbas abin tura ta kai bango ne, saboda tun da duk haƙurin ɗan arewa, saboda ɗan arewa musulmai ne, suna da haƙuri da rungumar ƙaddara. Tun da kuka ga har tura ta kai bango, har sarakuna da kansu suka fara shelanta wa al'ummar su fara mallakan makamai da wasu malamai, kusan cewa tura ta kai bango ne, saboda an ɗiba sama da tsawon shekaru, sama da shekara 10, 'yan fashin dajin nan, 'yan Fulani, wasu daga cikin mugaye, wasu daga cikin Fulanika mugaye, don ba za mu ce gaba ɗaya Fulani ne ba su da imani ba, a'a, kowa ya riga da ya san a al'ada, kuma kowa ya riga da ya san cewa a tarihi Fulani an san su mutane ne masu jin kunya, an san su da kawaici da kara, sannan kuma asali a tarihi an san Fulani ne da riƙe sanda da kuma riƙe adda saboda kula da shanu, da kuma riƙe adda saboda sare wasu abubuwa, ko kuma idan wani abin ya kawo shanun hari su kare. Amma yanzu ta kai ta kawo Fulani sun ajiye sanduna, sun koma suna riƙe bindigogi kuma sun waye. Sannan tun suna karɓan 100,000, 50,000, yanzu sun koma suna karɓan miliyan 50, miliyan 100, miliyan 10, miliyan 2, miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. Sannan yanzu sun koma suna ɗanɗana matan aure, sun koma suna ɗanɗana budurwaye, sun koma hatta manyan mata zaurawa ba su tsira daga hannun 'yan bindiga ba, duk lalata da su ake. Shin kuna ganin cewa ta ya za wannan matsalan ya kau? A gaban ka 'yan bindiga za su yi matarka fyaɗe, kana ji kana gani, babu yadda ka iya, kuma doki ba za a iya dukan ka ba. Amma saboda me? Saboda suna riƙe da makami. Shi yasa wasu suna ganin cewa riƙe makami ga 'yan arewacin Najeriya shine mafita, domin haka ne zai ba su dama su kare kai. Inda kuma wasu na ganin cewa fa riƙe makami ga arewacin Najeriya tabbas zai ba su dama su kare kansu daga harin 'yan bindiga, to amma kuma nan gaba ake tsoro. Sannan kuma haka zalika dai bari mu koma yankin jihar Borno, inda a nan ma fa har yanzu dai 'yan ta'adda suke ƙara ci gaba da kashe sojojin Najeriya, duk da irin namijin ƙoƙari da sojojin Najeriya ke yi domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya gaba ɗaya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma a gabashin arewacin ƙasar irin yankin su Borno da kuma Yobe, inda a nan ma dai wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙa ne na 'yan haramun sun kai sojoji a wani sansanin soji da ke Mandara Girau a ƙaramar hukumar Biu ta jihar Borno da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Mandara Girau na da tazarar kaɗan daga garin Biu, ɗaya daga cikin manyan garuruwan yankin kudancin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa majiyoyin tsaro, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV suke karanto muku, ta rawaito cewa majiyoyin tsaro sun bayyana cewa maharan sun kai farmaki sansanin sojin ne da sanyin safiyar ranar Juma'a 5 ga watan Yunin shekara ta 2026, kamar yadda gidan jaridar Hausa Legit ita ma ta kawo rahoton. An rawaito cewa 'yan ta'addan sun buɗe wa dakarun sojojin wuta ba zato ba tsammani a yayin da ruwan sama mai ƙarfi ke sauka da sanyin safiyar ranar Juma'a. Wata majiya ta ce maharan sun zo ne da yawan gaske, lamarin da ya sa suka yi nasarar mamayar sojojin ba zato ba tsammani ba tare da jawo ba tsaro ba tsammani. A cewar majiyar, sun kashe dakarun sojoji tara tare da jikkata wasu da dama, an kuma datse kawunan waɗanda aka kashe. Wato babban abin tashin hankalin shine irin yadda 'yan ta'addan suka datse kawunan sojojin, ma'ana suka sassare wa sojoji kai. Kamar yadda a wasu faifan bidiyo da suke yawo inda kuke ganin 'yan fashin daji suke sare wa wani bawan Allah kai.
Haka suka sassare kawunan sojojin ƙasar ta Najeriya waɗanda sun zo ne domin su kare rayuka da kuma ba da tsaro. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan ta'addan sun mamaye wani ɓangare na sansanin sojojin bayan harin, kamar yadda gidan jaridar The Cable ita ma ta kawo rahoton. A cikin wani faifan bidiyo mai tsawon minti 1 da daƙiƙa 38 da aka fara yaɗawa a kafafen sada zumunta, an hangi gawarwakin sojoji takwas da aka rufe da barguna suna kwance babu kawuna, duk an sassare kawunansu. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar sojin Najeriya ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance kan harin da 'yan ta'addan suka kai sansanin ba. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya a wasu sassan jihar Borno da yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Wanda kowa ya riga ya san cewa tabbas wannan yanki ya jima yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda matsalar tsaro a yankin gabashin ƙasar na arewacin ƙasar da ke gabashi, yankin irin su Borno, sun ɗiba sama da shekaru 15 ana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro na 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka ce sam babu boko, waɗanda ake musu kirari da babu boko, wato wanda suka maida shi bokon ya zama tamkar haramun ne a wannan yankunan nasu, wanda suke ikirarin cewa suna da'awa ne domin ganin sun kafa tsarin addinin Musulunci, domin ganin an ajiye constitution an koma ana bin tsarin addinin Musulunci. Alhalin kuma duk wani musulmi, kai hatta Kiristoci ma, sun san cewa addinin Musulunci bai yi koyi da a yi ta'addanci ba. Hasali ma addinin Musulunci ya yi koyi ne da a zauna lafiya. Kuma yawancin Kiristoci sun san cewa tabbas musulmai 'yan haƙuri ne kuma masu son a zauna lafiya. Amma an samu wasu ɓata gari daga cikin musulman waɗanda suke nema su ɓata tafiyar addinin Musulunci, kuma ta Allah ba tasu ba.